الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وانتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله دونا rana ta Juma'a 26 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 31 ga watan 12 na miladiya 2021, wadda wannan rana ita ce rana ta ƙarshe a cikin wannan shekara ta miladiya. Nan da wasu 'yan awoyi za a shiga sabuwar shekara ta miladiya. Ita wannan shekara ta miladiya tana cikin Alƙur'ani. Allah ya zanta da ita, ma'ana Allah ya zantar mana ita a cikin kwanakinta, musamman a cikin Suratul Kahfi, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke kawo lissafin zaman da Ashabul Kahfi suka yi a cikin wannan kogo. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa wala bisu fi kafihim 300 sinina wazdadu tis'a. Su waɗannan Ashabul Kahfi sun zauna wannan bacci da suka yi na karama da Allah ya girmama su, ya ce shekara 300 suka yi. Sai Allah ya ce wazdadu tis'an. Wazdadu tis'an ɗin nan tana yin lissafi ne akan hijiriya, wato shekara ta kamariya, amma salasumi'atin sinina shekara ce ta shamsiyya, wadda ita wannan shekara ta miladiya tana gudana ne akan shamsiyya, shekara hijiriya kuma tana gudana ne akan kamariya, wanda dukkanin shekara guda ta shamsiyya ana samun ƙarin kwana 11 da wasu awanni. To idan aka haɗa shekara wato 100, za a samu ƙarin shekara ɗaya, za a samu ƙarin shekara 3. Duk lokacin da aka samu shekara 100, za a samu ƙarin shekara 3. To shekara 300 za a samu ƙarin shekara 9. Wato dukkanin shekara ɗaya ana samun ƙarin kwana 11 kenan. To saboda haka wannan shekara, fatanmu abubuwan da muka yi na kuskure a cikin wannan shekara mai ƙarewa ta miladiya, Allah ya fi mana. Abubuwan da muka yi na alkhairi, Allah ya ninninka mana lada. Matsaloli da aka gamu da su na tashin hankali, na sace-sace da kashe-kashe da harbe-harbe da tsadar rayuwa da duk wani dai abun kunji-kunji, Allah ya mana maganinsa alfarmar sayyidina Rasulullah. Wannan kuma shekara da za mu shige ta a gobe Asabar, to dukkanin alhairan da suke cikinta Allah ya sada mu da shi, dukkanin sharrori da suke cikinta Allah ya tsare mu dan alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin dai wannan halka mai suna Kyakkyawa Abun Koyi. Idan masu bin mu ba su manta ba, a wannan halka muna cikin maganan nan ta auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi da Sayyida Khadija, wanda asalin lamarin gaskiyar sayyidina Rasulullah da amanan nan tasa ita ta jawo Sayyida Khadija wannan al'amari ya burge ta. Mun ji dai yadda al'amari ya kasance. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta yana ɗan shekara 25, ita kuma tana ɗan shekara 40 ko kuma wato shekara 28 a bisa saɓanin ruwaya. Kuma ita ta haifa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ‘ya'yansa gaba ɗaya. Ita ce farkon musulunci, domin daga kogon Hira Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zame a ko ina ba sai a gurinta. Ita ce farkon musulunci, ita ce mai taimako a lamarin manzon Allah, ita siddiqiya ce. Kai bar ma jikokin sayyidina Rasulullahi ɓangaren Sayyidina Aliyu da Sayyida Fadima jikokinta ne. Ba za mu manta da abubuwan da ta yi a cikin addini ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ma ta yi wafati, kamar yadda muka faɗa a harka ta gabata, yakan yanka dabba ya rarraba ya aika gidan ƙawayenta saboda tunawa da dukkanin irin waɗannan alhairai da Sayyida Khadija ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekarar da Sayyida Khadija ta yi wafati ya sanya wannan shekara shekarar damuwa, saboda a wannan shekara ma Wannan baffa nasa mai kariya gare shi shine Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali, shi ma a wannan shekara ya rasu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wannan shekara shekarar damuwa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai auri mace ba kamar yadda muka faɗa sai bayan ta yi wafati, sannan ya auri ainihin mace. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da mataye ababen lissafawa. Matayen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura sun kai mata 12, ko ma su kai 13 in an hada da Raihana. Amma waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana zai aure su, idan an hada da waɗanda annabi ya tattauna zai aure su, wala Allah auren bai yiwu ba a cikin hukunci na Ubangiji, ko kuma an aure su ba a tare da su ba, da kuma waɗanda aka aure su aka tare da su, adadin waɗannan lissafin mataye sun kai mata 32, sun kai mata 32. Amma waɗanda ake lissafawa ya zauna da su su ne mata 12. Saboda haka waɗannan mataye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato wannan ƙarfi da muka taɓa a wato magana sai da Khadija, ita ta tuno mana da maganar waɗannan mataye. Ko da yake za mu zo cikin a kowace shekara da auren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da kowace mace wadda ita ana kiranta Ummul mu'minin. Duk matar manzon Allah ana kiranta uwar mu'minai, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yafi cancanta da mu'minai a karan kansu su so shi fiye da kansu, domin yana son su fiye da yanda su suke son kan nasu. Sai Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, dukkanin matayen manzon Allah iyaye ne ga dukkanin mumini. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama su, ya faɗi nizarsu da darajarsu, ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Ya ku matayen wannan annabi mai daraja, ku ba daidai kuke da sauran matayen duniya ba gaba ɗayansu, daban kuke. A ina suka samu wannan daraja? Darajar mai gidansu, mijinsu shine sayyidina Rasulullahi. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin matayen da ya aura 11 da ake lissafawa, ko 12 ko 13 mun haɗa da Raihana, wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda muka faɗa yayi kiɗaba, ma'ana ya nemi an tattauna auren wasu mata wato kaman ko wato 32 kamar yadda muka faɗa. Amma ga waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura ya zauna da su, kuma ya bar guda tara ba da ya wafati sallallahu alaihi wasallama. An ɗaura aure da wasu, wasu an ɗaura aure da su an rabu da su kafin a yi dukuli da su, ma'ana kafin a sake su, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kuma wannan hikima ce ta Ubangiji, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure su kuma ya tara da su. Farko akwai Sayyida Khadija kamar yadda muka faɗa, wanda a cikin magana aurenta muke, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta kamar yadda muka yi magana, kuma ta yi wafati. Sannan daga nan bayan wasu 'yan kwanaki sai ya auri wacce ake kiranta Sayyida Saudatu bintu Zam'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta yana ɗan shekara 50, ita tana ɗan shekara 55 a wani ƙauli, ko kuwa tana ɗan shekara 66 kamar yadda muka faɗa a auren Sayyida Khadija. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama lamarinsa gaba ɗaya rahama ce, saboda shine nabiyar rahama, shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shine wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta farran ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Yana auren mataye ne dattijai, duk galibinsu zawarawa ne, wasunsu kuma ko da ba dattijai ba ne daman dai zawarawan ne saboda rahamarsa. Wadda manzo Allah ya aura kadai a matsayinta na budurwa ita ce Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ko dai mace zamana mijinta ya yi shahada a fagen yaƙi, za ta tozarta saboda wala Allah danginta ba su musulunta ba, za ta shiga cikin takura, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya aure ta. Ko kuma Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya kalli tsakanin kabila kaza da kabila kaza Akwai shahana'u na gaba, Annabi sai ya aure ta cikin nan saboda ya yayyafa wa wutar gaba ruwa, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ko kuma ya zama wace ce za a kamo ta a fagen yaƙi, ‘yar manya ce, bata saba da wahala ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya aure ta. Duk za mu ji haka cikin hikimomin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai da Sauda bintu Zam'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta bayan wafatin Sayyida Khadija da wasu 'yan kwanaki ko wasu 'yan watanni da ba dai ba za su wuce wata 2 ba. Sannan sai mace ta uku, Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha. A Makka aka yi wannan aure, amma a Madina aka tare da ita. Shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta yana wannan shekara 50 da watanni, ita kuma tana yi shekara 7 a wani ƙauli ko shekara 9 a wani ƙauli. Amma auren ne ya fi rinjaya a shekara 7, tarewa a shekara 9, kuma ta yi shekara 9 a hannun manzon Allah. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati, sai da Aisha shekarar ta 18 daidai. Wannan wani kuma lissafi ne mai asarari a cikinsa. Daga nan a cikin mata manzon Allah mace ta huɗu a lissafi ita ce Sayyida Hafsa. Ita ma Sayyida Hafsa ya Sayyidina Umaru, mijin sun rabu da mijinta, mijinta ya rasu. Saboda haka in ban manta ba cikin wata harka tamu, manzo Allah ya tare Sayyidina Umar ya tare Sayyidina Usman bayan wafatin Sayyida Ruqayya. Sai ce baka auri Sayyida Hafsa ba? Sayyidina Usman ya ce to ka dan bani wani ɗan lokuta. Sai tunani ya ce ba ni da muradin aure a yanzu. Sannan Sayyidina Umar ya kai wa Sayyidina Abubakar tallan Sayyida Hafsa saboda wato halaccin ka bujuro da mutumin arziki yarka dan ka nemi albarka. Sayyidina Abubakar to shi ya ji kishin kishin din Annabi zai aure ta, sai ya shiru bai bai wa Sayyidina Umar amsa ba. Shikenan daga baya kuma aure ya tabbata tsakanin manzala da Sayyida Hafsa. Sayyidina Abubakar yake cewa da Sayyidina Umar, a baya da ka dan ji zafi na ce na ji zafin ka domin Sayyidina Usman ya bani amsa amma kai shiru. Yace ba wani abu ne yasa in kima magana ba, na ji Annabi yana magana ta, ni ba zan zo in ce ma Annabi yana magana ta ba tunda na tona asirin manzo Allah, kuma ni ba zan ce ina son ta ba tunda Annabi yana son ta, da Annabi baya son ta da na aure ta. To sai da Hafsa kenan, wacce ita ce mata ta huɗu a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan aure an yi shi a shekara ta 3 da yin hijira ne ko kuma shekara ta 2 da yin hijira. Annabi yana ɗan shekara 55, ita kuma tana ɗan shekara 21. Daga nan sai da Zainabu bintu Khuzaima, wato Khuzaima al-Hilaliyya, wadda ake kiranta Ummul Masakin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta ita ma wasu bayan kwanaki bata daɗe ba sai ta rasu a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ita ta rasu a hannun manzon Allah. Kaga kenan wannan sai da Khadija ta rasu, ainihin ita sai da Zainab Khuzaimiyya ta rasu ita ma, wanda zamu zo nan gaba ita ma sai da Zainab binti Jahsh ta rasu bayan manzon Allah ya yi wafati, kuma ita ce wacce ta bi manzon Allah bayan wafatin manzon Allah. To ita dai sai da Zainab wato Khuzaimiyya, wato bintu Khuzaima, sai da Zainab bintu Khuzaima, ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura, ita ce mace ta biyar a lissafi. Daga nan sai da Ummi Salama, wato Hindu bintul Haris, wanda mijinta ya rasu tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗinnan, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana cewa Allahumma akhlifni khairan min musibati hadhi, Allah ka wato ka canza min alheri daga musibar nan. Kuma take cewa to ni wa zan samu wanda ya fi Abu Salama, to ashe za ta samu wanda ya fi dukkanin halitta, shine sayyidina Rasulullahi. To tunda ta yi wannan addu'a, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya koyar, to addu'a sai da Ummu Salama ta ci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Sai da Ummu Salama a lokacin tana yar shekara 27, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Shi kuma a lokacin sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 57. Ita sai da Ummu Salama yar Abi Umayya, sunanta Hindu. Daga nan sai mace ta bakwai ita ce Sayyida Zainab binti Jahsh, wanda wannan aure na Sayyida Zainab binti Jahsh nassi ne na Alqur'ani a cikin matsayi na Zaidu, a cikin matsayi nata, wanda suratul Ahzab ta kawo mana wannan. Shi za Sayyida Zainab binti Jahsh Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi auren, ya faɗi mijin da aka wato ya sake ta, shine Zaidu. Shi ko Zaidu wani karatu ne mai zurfi, amma dai a dunkule masoyin Annabi ne.
Ya zaɓi annabi fiye da komai, fiye da kowa. Kuma a ƙarshe dai Allah ya ambace shi, falamma qada zaidun minha wa taran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Magana auren Sayyida Zainab ne da Zaidu da kuma rabuwar auren da aka ɗaura manzon Allah aure. Shi annabi a cikin kususiyarsa aurensa, wannan auren a fadar Allah aka ɗaure shi. Ba magana goro ko alewa ko dabino ko waliyi ko wani wakilan, a'a, Allah ne jibinci lamarin, ya ce man ɗaura ma aure. Shi yasa kowace mace a cikin mata manzo Allah idan ta yi alfahari da matsayinta sai ta ce dukkaninku a gaban iyayenku aka je aka aure ku, ni ko Rabbul Izzati ne ya ɗaura aure na da manzon Allah. Wannan sai da Zainab binti Jahsh kenan, wacce ita ma ita ce manzo Allah yake cewa bayan yayi wafati wadda ta fi su tsawon hannu za ta bi shi. Kuma su mata manzo Allah suka dinga auna tsawon hannunsu, ashe annabi yana nufin mai kyauta, saboda ita mai sana'a ce tana da kyauta, to ita ko ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato alayi halin da take kafin mu zo magana kowace za mu zo magana aurenta insha Allah a bisa shimfiɗawa, wato a bisa faɗaɗa maganar auren. Sai da Zainab binti ya ita ce ta bakwai. Kamar yadda yake ana annabi sallallahu alaihi wasallam yana ainihin dan shekara 58 ya aure ta ita sai da Zainab binti Jahsh tana ɗan shekara 35. Sannan sai Juwairiya. Ita wannan Juwairiya da an je yaƙin Bani Mustaliq, yar sarki ce. Yar sarki ce a lokacin tana yar shekara 20, to kuma an kamo ta a cikin fursunonin yaƙi haka, to daga ƙarshe ta zo take neman manzon Allah. Sai da Aisha tana ganin ta tace ki baiwa Allah me yake nema? Ta ce ai mai gidan nake jira. Ta ce to ki je in kin ya dawo a gaya masa. Ta ce a ni shi nake jira a gani. Saboda sai da Aisha ta yi riya a zuciyarta cewa wannan sai ta zama matar annabi. To abu dai na manyan mu iyayen nan namu kuma sai da abin ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanta ta kuma ya aure ta, kuma danginta yan Bani Mustaliq suka ci albarkacinta, duk an sake su sun zama yantattu. To sai da Juwairiya kenan tana yar shekara 20 sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, ita sai da Juwairiya. Sannan akwai wadda ake lissafawa Mariya Kibdiya. Ita Mariya hadiyyarta aka ba manzon Allah. Muƙoƙisu sarkin Misra shine ya ba da hadiyyarta ga Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To da ya ba da hadiyya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sadaka da ita, kuma Allah ya yi wa wannan sadaka albarka domin ita ta haifi ɗan autan manzon Allah, wato Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam. Su kam 'ya'yan manzon Allah gaba ɗaya guda shidda duk a Makka aka haife su, amma wannan Ibrahim al-Mu'azzam shi a Madina aka haife shi. Saboda haka ɗan auta ne na Sayyidul Wujudi, kuma rabonmu na 'yan Afirka kullum kamar yadda muke faɗa. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin matansa akwai 'yar Afirka, wato a cikin 'ya'yan manzon Allah akwai jikan mutanen Afirka, wato jikan mutanen Misra kenan. To Mariya Kibdiya ita ce ta zama sadaka ta manzon Allah. Daga nan mace ta goma sai wadda ake kira Ramla, wadda ake kira ta Ummu Habiba, wato 'yar Abi Sufyan, wadda ita mijinta ya yi hijira zuwa Habasha can gurin Najashi, a can yi wafati, kuma a can ta gama zawarci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi zai aure ta, Najashi shine ya jibinci auren manzon Allah. Shi wancan Najashi dai wancan ahlul kitab wanda sahabban manzon Allah suka je suka yi samu mafaka ta addini a gurinsa, shine ya jibinci auren manzon Allah, kuma ya ba da sadaki maɗuɗi a kuɗin a dukiyar duniya, wanda duk a mata manzon Allah babu wacce ta samu dukiya a sadaki irin wato sai da Ummu Habibu ta kira Ramla yar Abi Sufyan, wanda shi ma Abu Sufyan daga baya kuma ya zo ya musulunta. Kaji dai yanda al'amura suke kasancewa kai ɗan uwa. Daga nan mace ta 11 ita ce Sayyida Safiya bintu Hayi. Ita ma daga cikin waɗanda aka kamo ne a fagen yaƙi, wadda aka kamo ne a fagen yaƙi, ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Ita wadda ta zama Bayahudiya ce, wadda take cewa babana Annabi Musa, babbana Annabi Haruna, mijina annabi. Kowace ta fito tana alfahari tana tunƙaho a gidan manzon Allah. Da ta yi magana wani lokaci Qurayshawan nan mataye da yake da zama ne na iyayenmu mata, wannan ba halayya ta iyayenmu mata haka abin yake. Amma su manya ne, kuma maganar da za mu faɗa a cikin lamarin su sai mun yi taka tsantsan, saboda linzamin doki ya fi ƙarfin bakin kaza. Kowace mace tana alfahari, sai da Aisha ta ce ita ce budurwa aka aure ta. Eh, Ita sai da Zainab binti Jahsh ta ce ita a halarar Allah ka ɗaura aurenta. To kowace an faɗa an ce da ita bai Yahudiya, sai manzo Allah ya ce ki ce to ke fa annaba uku kika haɗa, ga annabi Muhammadu mijinki, ga annabi Musa babanki, ga annabi Haruna kawunki. Wannan shine mafi alfaharin da ita sai da Safiya take faɗa. Shine ba shi yake cewa Safiya yar wayayi. Saboda haka yana daga cikin mimma afa Allah. Sai sannan sai da Maimuna ita ce ƙarshen lissafi a cikin auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma tana daga cikin matayen da suka ba da kansu ga manzon Allah. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai albarka, inna ahlanna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Mu ne muka halatta maka matayanka wanda aka ɗaura aure ka ba su sadakin su hannu da hannu, kamar sai da Aisha da sai da Hafsa misali. Wa ma malakat yaminuka, da waɗanda abin da hannunka ya mallaka, abin da hannunka ya mallaka, mimma afa Allahu alayka, da abin da Allah ya baka, wato ganima ta yaƙi. To a cikin ganima waɗanda aka kamo su a cikin fursunan yaƙi kamar sai da Safiya da sai da Juwairiya, duka Allah ya halatta manzon Allah. Sai Allah ya ce wa banati ammika, da ƴaƴan amminka maza, wa banati ammatika, da kuma ƴaƴan ammominka mataye, kamar ita sai da Zainab binti Jahsh. Ai ta sai da Zainab binti Jahsh ƴar Umaima ce, ƴar Umaima, Umaima ƴar Abdul Muttalib, wato ƴar uwa ce ta manzon Allah. To Allah sai da ya lissafa wannan lissafi. Wa banati kalika, da ƴaƴan ƴan uwan mahaifiyarka, wa banati kalatika allati hajarna maka, in ma kana so da ƴaƴan ƴan uwan mahaifiyarka waɗanda suka yi hijira tare da kai, wanda suka yi hijira. Wa mar'atan mu'minatan, sai kuma mace mumina, in wahaban nafsa halin nabi, in ta zo ce ya rasulullahi na baka kaina da kaina. Shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin sa in mace ta zo ce ta bashi kanta, in ya karɓa sai Allah ya ce in arada nabiyu, sai in annabi yana so, ba za mu masa abin da baya so ba, tsakanin Allah da manzon Allah kenan. To ita sai da Maimuna da manzon Allah yayi magana da ita zai aure ta, ta ce ya Rasulullahi ai da raƙumi da abin da yake kan raƙumi din naka ne. Ma'ana ta ba da kanta ga manzon Allah. In arada nabiyu an yastankiyaha, in manzon Allah yayi nufin zai aure ta. Domin akwai wata mace sahabiya ta zo ta ce da manzon Allah, ya Rasulullahi ina so in aure ka. Ya Rasulullahi, annabi ya shiru har sau uku. Wani sahabi ya ce ya Rasulullahi in ba a so muna so. Annabi ya ce to ka je kawo sadaki. Annabi ya daura auren da wancan sahabin. Ma'ana sai in annabi yana so. Akwai matar kuma Alkindiya, ita annabi sallallahu alaihi wasallama da ya aure ta, iyayen ummatul mu'minin su ne suka hada mata wani gurmi, suka ce in ya shigo kwana ki ce kin nemi tsari da shi. Ita tana ganin abu ne mai kyau, aka lakana mata, ta ce tana neman tsari da manzo Allah. Annabi ya ce to je kin nemi tsari da abin da ya cancanta a nemi tsarin da shi, ya ƙyale ta. Sannan akwai matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ya ce yana son ta zai aure ta. Ita tana jin haka saboda murnar za ta shiga gidan annabi, faɗuwa ta rasu gaba ɗaya. Wato shine wato Shirab binti Halifa sunanta, yar uwar Dihiyatul Kalbi ce. Annabi ya aika cewa zai aure ta, wallahi saboda farin ciki take ta faɗi ta mutu saboda soyayya. To akwai kuma Umma Hani yar uwar Sayyidina Ali. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai aure ta, tace da manzo Allah ya Rasulullah ina da zafin kishi, kada in zo gidanka in ma kishin da Allah zai zo ya fishi da ni. Annabi ya ce to shikenan an miki uzuri. Sannan akwai matan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya neme su zai aure su, wata ta kawo uzurin ƴaƴaye da yawa ba ta son ƴaƴanta su zo su yi annabi barna a cikin gida. To dai wannan magana ce wadda mai faɗi, gashi lokaci yana kallon mu ƙwarai da gaske, dole mu ci birki a nan ƴan uwa. Maganar auren Sayyida Khadija shi ya tuno mana da waɗannan nukudodi da muka ɗan tattaɓa kansu, wanda in lokaci ya baya za mu zo kowace mu tattauna aurenta da sadakin da aka yi da kuma yadda auren ya kasance. A madadin a wannan gidan rediyo na Aminci, musamman shugaban sashen shirye-shirye Usman Tijjani Abdulkadir da Aminu Haya Tudun Wada, ni Aminu Abubakar mai diwani Tudun Wada nake cewa mu tara a halka ta gaba. Ko a iya taɓa ni akan lambar waya 07036232721. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله
أغلق حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.